Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Daga nan alƙali ya miƙe ya bi wata 'yar ƙaramar hanya, mutane kowa ya miƙe. Wasu suka fara ficewa daga ɗakin kotun yayin da wasu suka tsaya suna 'yan surutunsu sama-sama. Zuwaira dai kasa motsawa ta daga inda take saboda gabaki ɗaya ba ta da ƙarfin matsawa daga gurin. Har sai da anti ta zo ta fito da ita daga inda take. Amra kam tunda ta ji an tabbatar da cewa Nazir mijinta ne, ta ji zuciyarta cike da wani sabon ƙunci, musamman da ta ji ya faɗa da bakin shi akan cewa shi ne ya yi ta saka ta tashin hankalin da ta shiga a baya. Ta ji tana yi masa wata irin tsana da bata taɓa yi wa kowa irin ta ba. Jikinta yana rawa ta fito daga inda take zaune ta sha gaban shi tare da ciyo kwalar shi, jikinta sai ƙyarma yake yi. Hawaye masu zafi suna kwaranya akan fuskarta ta ce, "Wallahi ba zan zauna da igiyar aurenka a kaina ba. Ya zama dole ka sawwaƙe mini wannan baƙin auren na cuta." Nazir ya kalle ta da kyau sannan ya yi murmushin takaici. Ba tare da dogon nazari ba ya ɗaga hannu ya wanke ta da wani bahagon mari har biyu. Sannan ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ke wace ce da har matsayinki ya kai ki saka hannu ki ci kwalata? To bari ki ji, wallahi ba ke ba. Ko ita azzalumar mahaifiyar taki ta ce za ta tari gabana sai na nuna mata cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Kuma aure da kike faɗin in sawwaƙe miki, wallahi ko da za a harbe ni da bindiga ba zan taɓa sakin ki ba wallahi." Yana ƙare faɗar magana ya bangaje ta, ta faɗi ya wuce abin shi. Anti ta yi saurin zuwa ta tada ita daga kwancen tana lallashin ta. Zuwaira ko ba shiri ta ji wani ƙarfi ya zo mata. Ta bi bayan shi tana faɗin, "Wallahi duk uban da ya tsaya maka a garin nan sai ka sakar min ‘yata. Mugu banza azzalumi. Sai Allah ya saka mata da baƙar sai Allah ya saka mata." Ai kuwa fitowarsu ɗakin kotun nan ke da wuya 'yan jarida suka yi musu ca. Ai kuwa ya tsaya ya yi ta amsa musu da duk wata tambaya da suka yi masa har inda aka ce masa, "Me za ka ce game da wannan aure naka yanzu? Za ka iya ci gaba da zama da matar da ta yi maka irin wannan butulcin?" Ya yi ‘yar dariyar ƙeta ya ce, "Zama daram kuma ba gudu ba ja da baya." Da ƙyar ya samu ya sulale. Ai kuwa wasu suka yi ca wurin Amra inda wata matashiyar 'yar jarida ta ce da ita, "Me za ki ce dangane da wannan auren da aka yi miki tun kina 'yar shekara 9? Za ki ci gaba da zama da mijinki ko kuwa za ki nemi ya sawwaƙe miki ne, ki nemi wanda kike so?" Anti ta tura 'yan jaridar ta jawo hannunta, Amra ta ƙwace hannunta ta dawo jikinta yana rawa ta ce, "Wallahi ko inuwar shi bana fatan zaman aure da ita balle shi, saboda na tsane shi, na tsane shi tsana mafi muni a rayuwa." Ta ƙare maganar cikin kuka, anti ta fusgo ta da ƙarfi ta saka ta a nafef ɗin da ta taro. Zuwaira ma ta shiga ta zauna. Wani ɗan matashin ɗan jarida ya zagayo da gudu ya ce da ita, "A matsayinki na uwar wannan yarinya, me za ki ce?" Zuwaira fuska haɗe ta ce, "Ko da zan yi yawo tsirara wallahi ba zan taɓa bari ya yi zaman aure da ‘yata ba." Anti ta ce da mai nafef ɗin ya tafi kawai. Aiko ya ja da ƙarfi suka bar bakin ƙofar kotun. Amra sai kuka take yi gwanin ban tausayi har suka je gida ba wanda ya ce da wani kanzil. Amra ta shige ɗaki sai uban kuka take yi. Zuciyar Zuwaira ta ƙara farashin baƙin cikin da ke ranta. Aiko ta dinga zuba ruwan bala'i tana tsinewa Nazir da Inna har ma da Malam Mahmuda wato baban Nazir. Anti dai shiru tai kawai tana kallonta saboda ba ta son ta yi magana a lokacin su samu matsala da Zuwaira. Saboda ta san duk abin da za ta faɗa a lokacin ba zai yi wa Zuwaira daɗi ba. Don ita kam tana goyon bayan gaskiya ko da ko Zuwaira da Amra za su ga laifinta. Yaron Amra da ke hannunta ta miƙa wa Amra ta ce, "Karɓi Umar ki ba shi nonon shi ya sha, ai ya yi ƙoƙari ma da bai yi kuka ba." Zuwaira ta yi hanzarin faɗin, "Asabe, da alama ke ma kin yarda da wannan tatsuniyar tashi ta ƙarya kenan." Anti ta yi ‘yar dariya ta ce, "Me kika gani anti?" Zuwaira ta ƙara yaɗe fuska tare da kawar da kanta a gefe ta ce, "Na ji kin ce Umar bayan kin san sunan shi Abubakar wanda uban shi ya saka masa." Anti ta kalle ta da kyau ta ce, "I na sani, ai shi yasa ma na faɗi ainihin sunan wanda baban nashi ya saka masa." Zuwaira ta kalli anti ta ce, "Kada ki maida ni wata shashasha Asabe.
Malam Nura nake nufi, don mu shi muka san ya auri Amra, ba wancan baƙin ɗan iskan ba, don wallahi Allah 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 nake gobe ta yi sai ya sakar min ‘'yata a gaban kowa. Anti ta yi ‘yar guntuwar dariya ta ce, to ai tun da har kike so ya sake ta kenan dai ke ma kin yarda da cewa ashe shi ɗin mijinta ne. Don haka dole a kira yaro da sunan da ya raɗa masa. Duk da dai mu har yanzu ba mu san ta yadda ya zama uban yaron ba. Amma ni dai kam zuciyata ta riga da ta sare da cewa wannan yaron ɗan shi ne. Zuwaira ta miƙe tsaye tare da kakkaɓe zaninta ta shige ɗakinta tana faɗin, Allah ya tsine masa daga shi har zuri'ar shi duka. Don wallahi ko wannan yaron in ban da kada alhakin haƙƙi ya bibiye ni, wallahi da a ce zan iya da sai na ɓatar da shi ya rasa shi. In dai har a kan shi ne yake yi mana wannan rashin mutuncin, to ni kam in yi surukuta da Nazir in tsinci me yaron da a gaban kowa ya ci min mutunci tun kafin yanzu, balle yanzu da yake ganin kanshi daidai da kowa. To wallahi ta hanyar da ya bi ya saka mu cikin ƙunci, ni ma ta hanyar zan bi in tarwatsa masa farin cikin da yake taƙama da shi. Don uban da ya haifi uban shi ɗan matsiyaci. Sannan ta fito ta ɗauki buta ta yi bayi tana ta zuba ruwan masifa tare da ci gaba da tsinewa Nazir ɗin. Anti ta kalli Amra ta sake miƙa mata yaron ta ce, karɓe shi na ce tun ɗazun kin bani da shi a hannu. Sai mutsuniya yake yi ko su kike yi ya yi kuka sannan. Amra tana ci gaba da kukanta ta ce, wallahi anti ni ba zan sake shayar da shi ba. Ni kam anti. Anti ta zaro ido cike da jin tsoron magana ta ce, kina hauka kuwa? Shi wannan yaron me ya sani ni kam? Balantana ki fara nuna masa baƙin halinki. Karɓe shi na ce ko? Amra ta zura hannu ta karɓe shi ta jefar da shi a kan gado. Ai ko yaro ya canyara kuka saboda firgitar da yi. Anti ta kai mata wani duka a baya har sai da ta gantsare, sannan cikin tsananin ɓacin rai ta ce, wallahi idan ba so kike yi in zare hannuna a sha'aninki ba, to ki ɗauki yaron nan ki shayar da shi, kuma ki sani ko bana nan kika cutar da shi, Allah yana kallon ki kuma zai saka masa. Ki bar ganin wai ke kika haife shi, to ko tsakanin ɗa da mahaifiyar shi akwai hisabi, matuƙar ta zalunce shi. Sannan Amra ta ɗauki yaron tana shayar da shi, ƙwalla ta fara ba shi nonon. Yana sha yana sauke ajiyar zuciya, ita kanta sai da ya daina kukan sannan hankalinta ya kwanta. Dan ba ƙaramin kai zuciya nesa take yi ba akan kawar da kanta ga yaron. Dan har ga Allah ba ƙaramin jin shi take a zuciyarta ba. Saboda kama sosai da yake yi da ita, dan fari ne sol masha Allah, har ma da alama sai ya fi ta kyau. Sai ga Zuwaira ta leƙo saboda ita ma kanta kukan yaron ya dame ta, cike da masifa ta ce, kar ki ji baƙin cikin shayar da yaronki, shayar da shi sosai, don idan an ƙare tashi shari'ar ni ma za a shiga tawa. Don wajibi ne sai ya biya mu kuɗin haike makin da ya yi a gidan aurenki, sannan ya biya ki wahalar ɗaukan cikinsa da kika yi, har ma da wahalar naƙudarki da kika sha, da kuma shayarwar da za ki yi wa yaronsa, don wallahi ba zan taɓa bari ya ci bilis ba. Anti ta kalle ta ta shiru tana nazarin abin da za ta faɗa, sannan ta ɗago tana kallon Zuwaira ta ce, haba anti, ina kika taɓa ganin mutum da matar shi kuma a ce sai ya biya waɗannan kuɗaɗen? Nazir fa mijin Amra ne, halas ɗinsa ce kuma ba shi da laifi ko kaɗan wallahi. Ko da a ce kuwa shi ne ya yi mata cikin wannan yaron, don idan za ki dubi wannan rikicin da kyau, za ki fahimci cewa Nazir fa tattalin auren shi ne ya yi. Sai dai zunubin kaucewa hanya da ya ɗaukar wa kansa, wanda wannan kuma tsakanin shi ne da Ubangiji ne, amma kuma mu gode wa Allah da har wannan yaron ya kasance ɗan shi. Dan da a ce tsautsayi ya sa yaron ya fito ta jikin Malam Nura, da wallahi ba mu san ta inda za mu jefa kanmu ba akan kunyar da za mu ji a idon mutanen duniya. Dan ba wanda ya isa ya sauya masa sunan shi na shege marar uba, saboda ba ta hanyar aure aka haife sa ba. Zuwaira ta maka ma anti wata ƙatuwar harara saboda jin haushin danganta mata ɗan jika da ta yi da shege. Ranta a jagule ta ce, a gaban idonki fa kika ji ya ce shi ne ya yi ta kashe mata aurarrakin da ta yi a baya. Amma wai ki ce bai yi laifi ba saboda kawai mu ba kya goyon bayan mu? Ki duba fa Nasir sakinta biyu. Ki duba fa Nasir satinta biyu ya sako ta, haka ma Alhaji mai akwai. Dududu ko wata 5 ba a rufa ba ya koro ta. Sannan ki ce wai ba shi da laifi? Ai wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare wajen ƙwato wa ‘yata haƙƙinta. Anti ta gyara zamanta sannan ta yi ɗan gajeren murmushi ta ce, ai Anti Zuwaira, Nazir fa taimakon ku yayi da har ya hana ku ɗebo wa kanku. Da har ya hana ku ɗebo wa kanku ƙaton zunubin yin zina da matar aure.
Saboda Musulunci da Kiristanci duka babu inda aka ce a yi aure kan aure. Don haka ki sani auren Amra da Malam Nura haramtaccen aure ne, har ma da sauran aure-auren da ta yi a baya. Don ko kaɗan babu aurensu a addininmu na Musulunci, har ma da na Kiristancin duka. Don haka anty, daga ke har Amra ku ajiye makamanku, ku rungumi ƙaddarar da Allah ya tsara muku. Ku yi haƙuri Amra ta tare gidan mijinta, sannan kuma ta yi haƙuri da duk abin da za ta gani, don komai na duniya mai wucewa ne. A hankali za ta janyo hankalin mijinta a kanta saboda yana tsananin son ta. Shawo kan shi gare ta ba zai yi mata wahala ba. Har ma ta samu ya haƙura da komai su yi zaman lafiyarsu. Don ko ke kanki hankalinki zai fi kwanciya idan ta koma gidan Nazir ɗin. Zuwaira da ke tsaye jikin ƙofa tana yi wa anty wani kallo ta ce, wallahi Allah ya kiyaye. Da a ce ta zauna da shi gara ta tabbata a cikin gidan nan tare da mu. Anty ta miƙe tsaye tana saka hijabinta ta ce, ni dai na tafi sai goben, don na ga idan na tsaya rayukanmu ne duka za su yi ta ɓaci a banza, don ni dai kam tantagaryar gaskiya ce nake ɗora ku a kai. Kuma komai daren daɗewa za ku fahimci abin da nake son ku gane. Anty ta saka takalminta sannan ta kalli Amra ta ce, ke kuma ki ji tsoron Allah, ki kula da yaranki. Sannan ta fice. Zuwaira ta bi ta da harara ta ce, ai ni na daɗe da fahimtar ki, dama can ba so na kike yi ba. Allah ya kiyaye dangin Nazir, ko ma in ce ƙanwar uwatai, don ita kika fi dacewa. Ta kalli Amra ta ce, ke kuma ki daina kukan nan haka, na gaji da jinsa a kunnena. Ki bar ni da shi don uban shi. Da an ƙare shari'ar ni ma zan shigar da tawa ƙarar. Amra tana kallon yaron ta ce, ni fa mama wallahi na fi so a saka shi ya sawwaƙe min. Tunda har gaskiya ta fito na san Salis zai dawo gare ni idan ya ji komai, kin ga shi kenan hankalinmu zai kwanta. Zuwaira ta yi shiru tana nazari sannan ta ce, haka ne fa, wallahi kin kawo shawara lalle azimin, haka ma za a yi. Dan tun farko in banda ya yi mana baƙin ciki da yanzu kina can gidan shi kina jin daɗin ki. Abinci sai wanda kika ga damar ci, sutura sai wanda kike so ki ɗaura. Amma da yake shi ɗin mugu ne gashi nan ya maida ki ƙaramar bazawara. Ai wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare, bari goben dai ta yi. Mu je mu ji hukuncin da za a yanke. Dan ni fa gani nake yi kamar Asabe za ta iya saka mijinta ya ba Nazir ɗin gaskiya fa. Amra ta ce a'a ba za ta yi haka ba gaskiya mama, saboda anty tana son mu. Wallahi ba ki ga yanda ta yi ta ɗawainiya da ni ba gidan Malam Nura. Zuwaira ta yi wani ɗan taɓe baki sannan ta ce, to ai na dole ne tunda ita ta yi jagorancin auren, yanzu ba ga shi ɗan iskan malamin ba tunda aka tashi daga kotun ko kallon mu bai sake yi ba. Ina ganin shi ya haye acaɓa ya yi tafiyar shi. Ai bari yake yi idan an kashe auren na ga bari idan an kashe auren na ga ƙafar shi a ƙofar gidan nan. Sai ya raina kanshi shi ma don uban shi. Amra ta shiru ba tare da ta ce kanzil ba don ba ta jin daɗin yadda mamanta take aibata shi. Don tun da take da shi bai taɓa musguna mata ba, kullum burin shi ya saka ta farin ciki. Ko da safiya ta yi tun kafin Anty Asabe ta zo suka shirya duka, aka yi wa yaro wankan shi tsaf aka shirya shi sai ƙamshi yake yi. Anty tana zuwa ba ɓata lokaci suka garzaya kotu inda suka tarar da mutane tsilli-tsilli. Ko taruwa ma ba a yi ba sosai saboda sammakon da suka yi. Ai ko suna nan bakin harabar kotun sai ga Nazir ya danno kan motar shi. Sai da ya je dab da su sannan ya fakin ya fito cikin wata arniyar shadda. Sai ƙyalli take yi. Yana kai kallon shi gare su ya ɗage kai sama ya jingina a jikin motar shi tare da fiddo wayar shi da ake ta kiran shi tana ƙara. Yana ganin mai kiran ya faɗaɗa fara'ar shi ya ce, amaryar Nazir ya dai? Can ya yi shiru yana dariya sannan ya ce, saurin me kike yi, sati ɗaya ne rak ya rage mana fa. Ni da ke mu zamo abu ɗaya. Ok to ya na ji dai, yanzun dai sai ki shirya tarbona. Da na ƙare abin da nake yi wurinki zan zo. Yauwa tawan ko ke fa ki kula min da kanki, na gode sai kin ji ni. Bye. Ya ƙare maganar tare da wani shu'umin murmushi. Ba Amra ba, hatta Zuwaira da Anty sun ji haushin shi sosai saboda yadda ya saki jiki ko kunya baya ji a gabansu. Yana wannan rashin kunyar. Amra kam tun kallon da ta yi masa na farko ta kawar da kai gefe saboda zuciyarta da ta yi wani irin bala'in bugawa.
Don ba ƙaramin kyau ya mata a ido ba, haka ma har ga Allah. Ita ta san ta yi kaɗan ta ce Nazir ba shi da abin da take so. Kawai dai don tun farko ba ta yardar wa zuciyarta cewa za ta so shi ɗin ba ne shi ya sa. Sannan abu na biyu, gefen zuciyarta cike yake da jin zafin wayar da ya ƙare. Sai dai ta yi ƙoƙarin cire abin a ranta saboda ba ta san me ya sa ma ta damu kanta a banza ba. Don ita dai ta san ba son shi take yi ba, to me zai sa ta ji wani kishinsa don ya yi waya da wata. Suna nan wurin sai ga Jamilu abokin Nazir ya shigo, shi ma ya nufi inda yake da sauri. Sai wani annurin farin ciki ke sauka a kan fuskar shi, wanda ni dai na kasa gano ko na mene ne. Zuwaira kam ta bi shi da kallo ta buga wani uban tsaki ta ce aikin banza. Aikin banza wa kare. Ko aikin banza wa kare wanka. Aikin banza yi wa kare wanka. Komai dai abin mutum sai ya sakar mana kurwa yau wallahi. Suna nan har mutane suka fara cika harabar kotun aka buɗe ɗakin shari'ar. Mutane suka yi ta tururuwar shiga suna zaunawa. Su anty ma suka samu wurin zama suka zazzauna inda zaman su ba wuya alƙalin ya shigo. Tare da 'yan rakiyar shi masu take masa baya. Bayan an gabatar da al'adar tsarin kotun ne aka sake kiran Nazir da Zuwaira suka fiffito. Suka tsaya kamar jiya. Alƙali ya fara jawabi kamar haka, a jiya muna cikin shari'ar ku ne lokaci ya mana halin nasa. Alhamdulillah ga shi yau mun sake dawowa a zama na biyu wanda muke fatan ya zama na ƙarshe, saboda haka yanzu kai Nazir, jiya mun tsaya inda kake ba mu labarin yadda ka yi ta bin hanyoyi kana kashe wa yarinyar Zuwaira aure. Har inda ka gangaro a kan mijinta na yanzu da take aure. Wanda ka yi iƙirarin cewa yaron da ta haifar wa mijinta ɗanka ne ba ɗan shi ba. To ko za ka iya yi mana bayanin yadda kai har ka yi wa yarinyar cikin yaron, tunda dai na ga ba a gidanka take ba. To ta wace hanya ka yi mata cikin? Nazir duk da ya ji kunyar tambayar amma haka ya cije ba tare da ya kalli kowa ba. Ya fara bayani dalla-dalla kamar haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin jin yadda aka haihu a ragaya.